سارة أيضا كبرت أكثر، ننتظر قدومك يا أمي. أمي أمي أمي. رحلات أمي منذ سنين تركت آلاما.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Mata na Gari daga nan Sunna TV. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun tattauna da malama akan abubuwa da dama da suka ƙunshi masu mahimmanci a cikin sallah, inda malama ta kwararo bayani tiryan-tiryan, sai abokin aikin namu wato lokaci ya cin mana. Insha Allahu a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malama, mune miki barka da zuwa.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ina wa ƴan uwana mata sallama a karo na biyu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, a satin da ya gabata mun yi magana akan sunan sala, inda muka ji malama cewa akwai kauliya kuma akwai fi'iliya. To a kauliyar muka yi mun shiga cikin fi'iliya kenan, sai shi abokin aikin namu ko ya ci mana lokaci.
Mata lokaci ƙwarai.
To yau kuma insha Allahu a lokacin za mu tashi dai akan suna sunnoni wanda suke fi'iliya, ma'ana wanda su aikata su zaki aikace, ba faɗa su zaki kamar yadda muka yi a baya ba. A wancan muka ji yadda zaki ki sa sutura, kuma za mu ji muka ji yadda zaki ɗaga hannunki da ke ɗagawa wajen kabbara harama, sannan muka ji yadda zaki ɗora hannunki ne na dama akan na hagu, ma'ana zaki qabdu kenan. Sannan muka ji zaki kalli gurin da kike sujjada. Kallon nan da yake shi ma yana daga cikin sunna fi'iliya. Sannan za mu ji muka ji kuma daidaituwarki, ko daidaituwar bayanki, gadon bayanki a wajen ruku'u da kuma ɗagowar ruku'u ko kuma ɗagowar kai da kuma kwantar da shi. To
Afwan.
Na yau kuma insha Allah za mu tashi akan annuzul fi sujud ala al-yadayn qabla rukbatayn. Lokacin da zaki tafi sujjada, kamata yayi ki kai hannayenki kafin ki kai gwiwoyinki. An fahimta? Da dama mukan sauke gwiwoyinmu ne kafin mu kai hannayenmu. Kuma abin da ya fi a sunna shine mu tafi da hannayenmu, sannan sai sun je ƙasa, sannan sai mu zo mu saka gwiwoyinmu. An gane? Sannan kuma yana da kyau idan kika kai yin sujjada, ya zama na goshinki da kuma hancinki da kuma hannayenki duk suna ƙasa. Kin san wani zai sa goshinsa ne kawai, amma hancinsa baya sujuda.
Sai ka fara kai, Malama, za ki ga a sujudan ma wasu suna ware hannu ko su matse.
Ko su damƙe su. Wannan duka babu laifi, duk za mu ji al'amuran da suke wadata a wannan wurin insha Allah. Kawai dai almuhim ya zama na an shimfiɗe hannayen a ƙasa.
A tafukan hannaye a ƙasa.
Dole su ji suna ƙasa. Kamar yadda kai, goshi da hanci
Ba kenan in sanya su kusa da ƙirjina ba?
A'a, ba zan makale su ba. Ai sai na ma farraja. Sai na buɗe su. Kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce farraja baina asabi'ihi, suka ce hatta yabduwa bayadu ibtai, ma'ana har sai an ga farin hammatarsa ya fito. Lokacin da yake sallah zai ware su ya baje. To ke ma ware su zaki ki baje, ba kankame su zaki a kankame ba, kina rowar jiki. Bai kamata ba. Domin sallah kika zo yi kuma daga
ne da ake sakankancewa kenan, ana munajati da mahalicci.
Wallahi kuwa malam, aiki suke zaki sosai. Idan haka dole su zama da dukkan su suna ƙasa. Sannan ki shimfiɗar da kafar ki ta hagu, ki kuma cike kafar ki ta dama lokacin da ke wannan zaman na sujjada, na zaman tsakanin sujjada, in sai akwai zaman da ake. To yana da kyau ki cike ta dama, ki kuma shimfiɗar da ta hagu. To haka ake so ki yi idan kin zo zaki sallah. Sannan ana so kuma ki tsawaita zaman tsakanin sujjadan nan guda biyu. Kin ga in kin dago kin ce rabbi gifirli kamar yadda muka faɗa. Eh, kin ga a sunna kauliya faɗa zaki. Na kuma wannan ɗan zaman da kika yi, kika ɗan zama sosai.
Jinkirta.
Yana aye tsakanin sujjada guda biyu. Kin ga nayi sujjada. To akwai wani zama kin ga aiki da zan yi kafin in tafi wani sujjada.
Kafin ki tafi wata
To yana da kyau ki je ki wannan.
Ki ɗan jirkinta.
Tsaya, ki ɗan yi rabbi gifirli ɗin da ki magiya ki magiya. Shi ma ki faɗa abin da ya kamata ki faɗa. Duka fa a sallah. To yana da kyau mu gane wannan. Sannan mun tafi akwai abubuwan da suka halatta ke mace ki a sallah.
Al'amuran da suka tabbata ke suka halatta, in kin yi babu laifi, ya halatta. Kamar mai malama, ki ɗauki ɗanki idan kina sallah.
Na'am.
Kin san wani ɗan baya tashi kuka.
Akwai wani yaron mai kuka ne.
Sai kin tashi sallah.
Rigima
Wani kuma shedan baya zungurarsa.
Yau sai kin shiga
Sai kin zo zaki sallah. To tun da haka ne sai ki ɗauko ɗanki ki riƙe.
Na'am.
Idan zaki sujjada ko ruku'u ki ajiye shi, idan kin dago daga ruku'u ki ɗauke shi, in za ku tafi sujjada ki ajiye shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin asar wanda yake ingantacce cewa ya yi sallah yana ɗauke da Umama yar gidan Nana Zainab.
Masha Allah.
Idan ya miƙe, sai ya ɗauke ta. Idan ya tafi zai yi ruku'u sai ya ajiye ta, idan ya dago daga ruku'u ya ɗauke ta, in zai tafi sujjada sai ya ajiye ta. To don haka idan ɗanki yana ihu yana kuka, ba wannan zaki ba, ki fuska ki sallah kike. To musulunci ba haka ya ce ba, domin ai ya san akwai halal um wannan tausayin na uwa akan wannan ɗan nata. Wallahi kukansa ba zai sake nutsa a sallah ba. Amma da kike kaɗan taro shi ɗin nan zai zo wani daɗin jikinki, to sai ya baki.
Masha Allah.
Sai ya baki.
Ke ma kuma zaki
Ke kuma sai ki samu nutsuwa, sai ki sallar ki.
Maimakon ya ta zazzala idar da sallah.
Yawwa, wannan koke koken da sauransu, ke ma sai ki samu nutsuwa a cikin sallah.
Ko a yi rafkanuwa.
Yawwa, duk ba za ki ba. Ai dama aksarin ma sallar da ake rafkanuwa za ki ga yawanci dama da masu sha'anin yara.
Haka ne.
Kuma wani yaron fa sai zo kina sallah, umma ai ya kika ajiye kaza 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 kaza, shi kuma wannan bai tambaya. Shi sa malam masu alali suka ce ba laifi idan nuni ne ki musu ishara.
Akwai yaran nan Saboda su bar ki dai ki sallah.
Ko kuma gyaran murya dan larura. Wani zai zo dan ya zo ya ce umma kaza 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 kaza, sai saboda larura dan a ankare cewa fa ga gurin ko kuma ga inda kike.
Haka.
To don haka yana da kyau mu kiyaye. Sannan abu na biyu suka ce almashi yasir lil haja, idan yar tafiya, misali waya ta ce akan can, idan na je yin sujjada tana ɗauke min hankali, sai in ɗan matsa in ɗauke ta in matsar da ita, sai in dawo inda nake.
Masha
Ba matsala. Suka ce saboda wata buƙatar irin wannan babu laifi dan kin yi ƴan taku biyu uku a wajen da kike sallah ki aikata wani. Sannan sai cewa yi kuma babu laifi ki ɗan motsa saboda ki ceci ɗanki. A tsakar gida kike sallah sai ki ga ɗan zai tafi ya faɗa rijiya. Sai ki sauri ki sauko kayan ki da shi ki ci gaba da sallah.
Faɗa rijiya. Masha
Ba za ki ce wai na shiga uku ba ki bari yin sallah.
Ki ce ai ina cikin sallah.
Kun ga zan zo in sallah ba sai tsallake sallar nan nayi ba, na je na ɗauko ɗana na da shi. Ta tafi kuma za ta shiga gari ta baza. Ƙarshe sallah kuma a yi ta'akkur ɗinta. A jirgin ta kuma ba a samu an yi ba. To sai musulunci ya ce ya yadda in kina cikin sallah sai ɗanki zai taɓo wani mai soyayye ko zai taɓo wuta ko zai taɓo wani ruwan zafi ko zai taɓo wata musiba, dole kin ga shi yaron cikinsa zaki sai ki wufci kamo shi sai ki matsar da shi. In ma riƙe shi ne ki riƙe kayan ki ki In kika idar da sallar ki sai ki san abin da zaki.
Sai ki ci gaba da sallah.
Kuma anan ma ya kamata mata su san irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Su dinga san inda za su ajiye su. Bai kamata komai ki dinga barin shi barkatai ba. Flax ɗin shayi, flax ɗin ruwan zafi ya zama na kowanne yana da gurin ajiyarsa. Saboda yara. Haka nan in sallar zaki ma ya zama da komai kin yi kafa kafa da shi. In gas ne a kunne ai ƙoƙari a kashe. In aka gama sallar sai a zo a kunna. In aka yi duka dai ya kamata. Shi sa suka ce to ya halatta dan ki ceto yaron ki idan kina sallah ba laifi ba ne. Idan kin zo zaki sallah suka ce sai wani ya zo zai wuce ta gaban ki.
Na'am.
To kawai ki make shi.
Zai tsallaka miki sallah
Kwarai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana sallah sai wani mutum ya zo zai wuce ta gaban sa, malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tunkuɗe shi. Fa in aba fa yuqatilu fa inna ma huwa shaytan. Idan ya ki kawai ya yaƙe shi a sallar domin shaytan ne shi. Sai kai masa haka da hannunka sai kawai ya ƙara tunkarwa, kawai ki jijjige shi ki yadda shi saboda shaytan ne. To shine idan an zo za a yi wannan dankin kare shi ma malamai suka ce babu laifi.
An halasta maka Tunda shi bai ga cewa kana cikin sallah ba, ya sa maka sutura tunda kai baka saka ba, to ka ture shi.
Kwarai kuwa halak ne, ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Maybe ka an karar da shi ma cewa kana sallah kai ya ƙetara.
Ai wannan hakan da kika sa masa hannun ki kika yi haka. Ai alamu ne na cewa sallah kike, ya kamata kuma ya hankalta in bai ga cewa kina sallah.
Na'am.
Amma sai ya ki kuma sai ya sake shi sai ya wuce, shine aka ce fale qatilu, ki yaƙe shi a sallah saboda shedan ne, kuma sai ki ci gaba da sallah ki. Sannan idan maciji ya zo miki ko kunama.
Na'am.
Da kuma dukkanin abubuwan da su cutar a sallah.
Insha Allah.
Irin dai su macijin da kunama, dan wani bera wani kyankyaso duk shiriri ta ce. Bera baya cizo ko yana yi malama? Sai dai ko in gudun wannan cutar da suke sawa zai gudu shi ma ne wasu ko Ya faɗo miki kina sallah ki ƙyale shi ya wuce wasu wata shi ma tsoron keke.
Da kin motsa ma zai shi ma neman ta kansa yake. Haka ne.
To shine sai in kin gansu, in kin ga maciji ko kunama sai ki tsaya ki kashe su inda dama, sai na ki ɗora daga inda kika tsaya a sallah.
A cikin sallar ki.
Kwarai kuwa, saboda in kin gansu tunda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kunama ta zo masa ko maciji ko waye to ya tsaya ya yaƙe su a cikin sallah. Babu laifi ba ne idan ya kashe su saboda dai ya inƙazin kansa, ma'ana ya ceto kansa daga cikin halaka.
Na'am.
Sannan idan mutum ma'ana a zunguri kafar mutum idan yana bacci.
Na'am.
Kin gane?
Na'am.
Domin Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ɗaki na.
Na'am.
Idan ya miƙe ta ce sai in shimfiɗe ƙafafuna.
Idan ya zo zai sujjada kuma ghamazani, tace sai ya zungure ni, sai in nade kafafuwa. Kin ga? To babu laifi, ya halatta.
Ko da mutum da ya
Tace a wannan lokacin ma wal biyuti yawma idan laysa fiha masabih, ba ma fitilu a cikin ɗakuna. Kawai dai shi ya sa ma dole zai zungure ta. Kin gana da fitila ai in idan ta bi za ta gano cewa zai yi, bari ta matsa.
Za ta janye.
To kuma kin wanda ya nuna cewa rashin wadatuwar
guri baya sawa ka ce ba za ka yi sallah a
Shi ne ai ki gani dai kuma yadda yake duk da cewa sallah ce ta nafila, amma haka shi ma ba laifi ba.
Mukan ga misali ga waɗanda Allah ya nufa suka je ɗakin Allah mai alfarma, za ki ga inda za ka sa goshin kama kamar akan 'yan yatsun wani za ka ɗora.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To kin gani? To shine kin ga ai musulunci sai ya halatta da wannan. To kuma sai abu na gaba ya ce babu laifi ki cire takalminki lokacin da ke sallah dan buƙatuwa. Kin san fa ya halatta ai sallah da takalmi. Har gobe wasu suna inkari, musamman mata.
Malama, takalmin da
Aka tambayi wani sahabi ne aka ce akana sallallahu alaihi wasallam yusalli fina alai, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalminsa? Tace na'am. Yana yi.
Masha Allah.
Shi sa wannan sunna ce da ya kamata ki ɗabbaka shi. Lokacin da muka yi hadisin nan ba zan manta ba, muna yara. Malamin mu ya ce to mai ƙoƙari kamar Ramadan ɗin nan ne malama. Kawai da muka tashi sai aka kawo mana takalmin mu na sallah. Mu ma lokacin inkari muke da mai datti ne. Da ai wa'ancan sun yi datti, wanda kuma musulunci bai ce haka ba. Baki ga hurras ba? Waɗannan masu jiran masu sallah da su da takalman su bodyguards nan da su suke sallah. Ai musulunci ya rage musu, ko ɗakin Allah ya ki ga ai da abin su suke sallah. Amma wani irin taka ne ba su yi ba.
Gaskiya.
To shine a lokacin mu sai muka ga takalman sallah, wallahi malama takalmin sallah na saka ran da aka mishi, nace to bari in sallah da takalmi saboda ni ma in shiga wannan ƙofar ta sunna ran tashar kiyama a kira ni a cikin ina masu Masu sallah da takalma.
sallah.
To ga ƙofar sunna ba sallah da takalma, kai ma ka dan wuce ta can koya Dole dai in ka shiga ne kaga misali kaga gingima da sahabbai, ka san ba gurin ka ba ne, sai ka ƙara gaba.
shiga ta ciki. Sai ka ƙara gaba.
Yawwa, to wannan dai sunnar da ka aiki ta aiki ta kawo.
Amma kana sa ranka yi musharaka
To idan kina cikin yin sallah da takalmin malama, sai ya zama da kika tuna cewa da najasa, sai ki cire shi ki yadda shi. Tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam kin manta yana cikin sallah sai aka yi masa wayan cewa takalminsa da najasa. Sai ya cire yar su kuma sahabbai kin san su mutanen koyi. Kawai kowa sai ringa cirewa takalmin sai yana
yayi abu ba sa buƙatar
sun ɗauka umarni aka kawo masa. Sai da ya ce mali araku na gan kuna cire takalman ku. Suka ce ai sun ga ya cire ne ya Rasulullah, sai ce ai shi an masa wahayi cewa takalminsa akwai najasa.
Masha Allah.
Shi yasa ya ce. To kin ga wannan ya nuna cewa ya halatta ai sallah da takalmi. Mata ku dage ku wannan sunnar ko so ɗaya ne. Ko da na sallar naki ne in ba za ki yin da wancan ba. Ki yi ƙoƙari ki ko so ɗaya ne a rayuwarki saboda ki samu wannan sunnar ke ma a kiraye kirana. Sannan abu na gaba shine ba da ki tofi ko ki tofa yawo a cikin hankaci ko irin tushu haka. La ba'as, musamman idan mai yawo ce tana da ciki ko kuma mura ce ta taso miki, to kina da hankaci, ba laifi ki ɗauka ki saka a ciki ki ajiye. Kin ga ba aljihu ne da Eh, shi sa suka ce hikimar da sa aka yi aljihun gaba na maza ai haka ne.
kina cikin halin sallah. Masha Allah.
Wai saboda in yawo ya tarar masa ko wani abu, ki gaba musulunci sai ya dan buɗe.
Kar ka cutar da wanda yake kusa da kai.
Kuma ka dan buɗe ka saka. Amma sai masu malamai masu adalci suka ce min ghairi ikraji hurufin, ba tare da kin fitar da wani harafi a cikin sallah.
Masha Allah.
Dan saka dai ki ko ki saki goge ki aji. To dan haka ya halatta kuma babu laifi. Sannan malam ya ce akwai ya zama da tufafinki kin gyara shi yadda ya kamata. Still da yanzu ana magana akan tufafi. Yawwa, ki san irin dai tufafin da zaki sa idan zaki sallah, sannan a kuma kula da susa a cikin jiki a sallah. Ta soshe soshe shi ma ba a so. To kin ga amfanin kabudu kenan malam.
Masha Allah.
In dai ba dole wani gurin ne ya dan motsa miki ba, in kika yi kabudu kike in kina ma kabudun ki ma ba wani kai kai da ma kai kai ma shi dan ke sa kai kai. Amma da kin so kina kabudun ki babu laifi. Babu laifi. Kin ga sai dai in kaikayin ne ya same ki sai ki dan sosa, amma shi ma ba laifi ba ne a cikin
san wanda zai ɗau lokaci kina ta sosa kina halin sallah.
Sannan ba laifi ki nuni da kanki ko da hannu. Kamar da muka yi magana ɗazu, wani yaron zai ce mama akan suf kika ajiye mun kaza na, sai ki haka. In ba akai ba ne sai ki mai haka. La ba'as.
Iya wannan.
Eh, suka ce ya halatta saboda dai ki samu nutsuwa ya ƙyale ki.
Ki sallah.
Tunda na faɗa miki dama ya wasu yaran shedan bai zungura su sai kin zo zaki sallah. Zai zungura su. In ba mai kuka ba ne to sai mai tambaye tambaye. Kin san muna da yara masu tambaya da sauransu da kuma takurawa wajen idan sun ga za a yi sallah. Sannan abu na gaba shi ana so ki mai da sallama. Misali aka ce assalamu alaikum, amma mai ziyaji ki alamun cewa kin gama ta in kina sallah. Idan ya shigo kuma ya ganki ya ce assalamu alaikum warahmatullah, suka ce sai ki masa haka da hannu.
Shi ma ya halatta a sallah, ba laifi ba ne ki dai ɗaga masa hannu ya nuna cewa sallah kike.
Misali malama kenan Idan baƙo ne ya shigo cikin gidanki?
Ya sallama, assalamu alaikum warahmatullah, sai ya ganki a zaune kina sallah, sai ki mishi haka, ki ci gaba da sallah ki, ba laifi, amma da hannu. Kin san fa akwai matar da aka yi in aka ce assalamu alaikum warahmatullah, amma da kuka ta miƙo ta karɓi kuɗin, sai ta ɗauki kuka ta nuna masa in ₦50 ya kawo, dama ta 20 ya siya, to ga 10 can ga 20 can, ya ɗauka ya in ya ƙi ganewa ba, kawai sai ta tsinto ta washi, sai ta ci gaba kawai kamar Allah baya ganin ta, irin ta faki idan nan. So kin ga wannan duk bai kamata ba kuma bai halatta ba. Kawai inda musulunci ya ce la ba aski ishara da Eh, kin ga yayi yawa, tunda kuma ba a so a yi aiki mai yawa.
Aikin yayi yawa.
To mun gama abubuwan da suka halatta a yi a cikin sallah. Yanzu kuma za mu tashi abubuwan da suke ya haramta, bai kamata mace ta yi su a cikin sallah. Abu na farko shine suka ce al-ikhtisar, shine ki ɗora hannu akan ƙugu. Kamar dai irin kisan matan da suka shahara a rashin kunya ma. Dan sai masu rashin kunya za ki ga ta kama ƙugu tana magana. So haramun ne a sallah da aka hana ki ce za ki kama ƙugu ki ce wa za ki sallah. Ya haramta. To kin ga dai anan ma dai kabudun dai kama hannun naki da ke kabudun dai ma ya isa.
Ya ƙara nuna miki kamewar ki a cikin
Ya ƙara nuna miki ki da ƙoƙari da kuma duk wasu abubuwa za su hana ki. Saboda salalin masifa ne. Dan wallahi shedan ma sai ya riya miki cewa ki al-ikhtisar ɗin. Ki kama ƙugun a hannun naki. To dan haka yana da kyau mu kiyaye. Sannan a dinga ɗaga kai zuwa sama. Raf'ul basar ila sama. Kawai wata tana sallah kawai ta haka da kanta. Baya daga cikin musulunci kuma an hana, bai kamata ba. Ai kin ga da'a ba asaruka mawdu'a sujud ko sujuduka. Ka sanya ganin ka wajen da kake dora sujjadarka. To don haka nan ya kamata mata idan zaki sallah ki sanya ganin ki a wajen da ke dora sujjadarki. Allah ubangiji ya shirya.
Inda kake tafiya kake kai goshinka.
Yawwa, to nan zaki kalla.
Masha
An gane? To nan zaki kalla, nan ya kamata ki kalla. Sannan malam ya ce akwai kallon abin da zai shagaltar da ke a sallah.
Masha
Idan misali ina azumi, wannan ruwan da nake ta kalla na gabana zai shagaltar da ni cewa a raka'a kaza nake ko kaza ko kaza ko wani abu mai kama da haka, to in ɗauke shi. Kin ga dai muhimmancin yin masallaci a ɗaki ma kenan. Tunda ai shi ba za ki kai mishi wannan kalakicen ba, inda za ki kinga daga bango ne sai ko zane ko wasu hotuna ko wasu abubuwa.
Kallon wata zayyana ko haka da za ta ɗauke maka hankali.
Shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan da yake da suwar irin pictures ɗin nan, kuma wasu suna magana batun mutum ake magana. Wasu malamai sun tafi akan pictures cewa duk gidan da yake da irin waɗannan abun ma la yadkhulul mala'ika fihi kalbun wala sura. Dan haka hatta hotunan ma suka ce suna janyo shi musamman hoto. Kin ga idan shi ɗaya yana so ya makale a cikin gida, cikin hoton nan naku yake shiga, wanda kai irin pre-wedding ɗin da ke da mijinki, sai ya shiga ya makale. Ai ta ruƙuya, ai ta ruƙuya.
Sai shiga ya makale a cikin
kuma wallahi sai shiga ya ruƙuya. To da ko za ku juya shi, in Allah ya da zai fice. To amma sai su bar shi dai shedanin sai su shiga ciki sai su makale, tunda nan suke shiga suke makalewa. Ba su da wasu guri in ba nan ɗin ba. Sai kuma gurin da suke masu ƙazanta kamar su toilet da sauransu.
Da sauransu.
Eh, to shi ne. To idan haka ki kula da abin da zai shagaltar da ke a cikin sallah. Sannan malam ya ce sai waiwaye.
Ana cikin sallah.
Malam ya ce ai ko mai ahlali ya ce wa malam ta fata fi salati. Menene matsalar salatu?
Bacin sallah.
Sallar ta ɓaci mutum ka waiwaya duka bai ka canza.
Ta
Bi ghairi darura fa, ba tare da larura ba. Abin da nake nufi ba tare da larura ba, saboda malama akwai asar. Sai kika je wani guri kina sallah, sai kika kalli ghairi qibla. Sai a ce miki, ah hajiya, ai ba nan ne alƙibla ba can ne, to kawai roundin zaki ki zagayo ki koma ki kalli alƙibla. Kin ga ai waiwaye kika yi.
Ba za ki sallame a cikin sallah
Eh, ba sallamewa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Kwarai kuwa, suna cikin yin sallah sai aka zo aka yi masa waye cewa ba fa alƙibla ba ce.
Juyawa kawai zaki a cikin sallah
Domin alƙibla tana guri kaza. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo, sai sahabbansa su ma suka juyo, dukkan su suka fuskanci alƙibla.
Sallallahu alaihi
To dan haka in mun je guri an ce ke ba nan ne alƙibla ba, guri ga can alƙibla, to sai kawai ki juya ba ki ce kai assalamu alaikum barin canza ba, a'a. Raka abin ki da kika yi zuwa ta uku ba sai kin ji bakin cikin kin yi su ba. Aka ce ki juya ki sake ɗaya. Idan kuma kin yi, sai bayan da kika idan aka ce miki ai ba alƙibla kika kalla ba, sallar ki ma ta yi. Shine fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kin ga baki da laifi kenan.
Ba laifi.
Sannan akwai abinda tashbikil asabi, sarƙafa hannayen nan kina sallah. Kin ga dai kabadun dai kama hannun dai anan ki dora da yafi miki alkhairi.
Ka riƙe hannu ka sassaƙa su.
Kin ga akwai wanda yana sallah tunda idan shi sadar yake yi ya dinga tashbik, eh, ya dinga sarƙaƙƙafa su yana haka ko ana haka haka din.
Ko kana kallon yan yatsunka kana waye, kana waye da Ko ana ƙas ɗin nan.
Sai dai kawai sallah kike amma kina karas kaskas da hannaye.
Da hannu.
So kin ga shi ma wannan bai halatta ba, an hana ki ki yi shi a cikin sallah. Sannan ko a ringa yarda hannaye.
To fa.
Firka Firqatul asabi haka a ringa yadda su ana sallah.
Ana Sallah.
Kin gane? Baki tashbik ba, kin yi tashbik misali, ko kuma ki ringa haka. Irin kaga nan kana wani haka, kana So bai kamata ba.
Kana yarkatar da hannu
So kin ga ai kabadun dai still da ya fi miki alkhairi da kin kame. Kin ga in kika kabadun nan yana janyo miki alkhairi da yawa, domin yana hana ki, mun faɗi kusan abu 10 da ya hana ki kabadun a cikin sallah. Za ki ji nutsuwa, hannunki yana kirjinki, ba kama ƙugu, ba tashbik, babu firka, babu waye, duka ba za ki ba. So akwai masu yadda nan, kuma akwai masu tashbik kamar yadda muka ce. Sannan akwai kuma at-tasa'ub fi salah, idan hamma ta zo miki a sallah. Wata ta ce to ai hamma zuwa take, to kawai saddafa. In ji malami alar ya ce wa man tasa'aba fi salah saddafa, sai ka toshe bakinka, domin shaitan ne dama ƙwarai kuwa. Wanda duk hamma ta zo masa a cikin sallah sai ya toshe bakinsa. Kawai ki toshe, kar ki bari ya fito.
Iska ta fita.
Eh, wata ta duk sai ka fitar da ita.
Sai ka fita gaba ɗaya.
Kuma kin san in kika yi hamma, malama, kikan ɗan ji kasala wani lokacin. Daga wannan kasala kuma sallar taki ma duk sai ta shiga wani yanayi.
Ta shiga wani.
Yawa, to da ya zo sallar kawai toshe bakin ki. Yin wannan hammar ba a so.
Wannan sai ya tuna min, malama, da cewa masu sallah da mayafi yana zamiya, ai ta mai da shi, ai ta mai da shi. Wannan ya shiga cikin kenan wancan yarfar da hannu?
Eh, to malama, ya za su hakan ne ai. Ai yaddodin da take yi da shi take wani wannan, wato kawai mata da za su gane mayafi ba sutura bane. Dan yanzu ba wani mayafi da ya nuna cewa wannan sutura ne. Sai dai fa ku yi haƙuri, akramakumullah. Eh, Allah ya ƙara muku lafiya. Sai dai ku yi haƙuri, amma mayafi baya daga cikin sutura gaskiya. In dai da za ku yadda da kun haƙura da shi, musamman abin da ku Wallahi malama, har gwara kin ga akwai mayafi yanzu kamar akwai wani gyale shi 3 in 1 ɗin da suke cewa ki kalle shi za ki ga yana da duhun jikinsa.
Wani gyalan ma za ki ga dai gashi gashi. Shara shara.
In ko duk zai rufe ko ina, kin ga ai labas. Amma shi ma fa baya kaiwa har ƙasa. Kin ga shi ba shi da ado.
Ba shi da ado.
Ba shi kuma da shara-shara. Sannan Ba tufafi ne na alfahari ba.
Yadi ne. Ba
Ba tufafi duka duk da sharuɗan hijabai da suka ce gashi gashi gashi, zaki ga shi ya ɗan barranta kaɗan, amma ban ce ma za a je a samu, kar a ce ni malama wancan na halatta sa kaza kaza kaza. Abin da yake a musulunci shine ki nemo sharuɗan sutura da ya kamata ki saka. Shine abin da ya kamace ki. Dan haka sai mu kiyaye. Sannan ta ce akwai zubar da yawu a inda kike fuskanta da kibla, ko a daman ki haka ki zuba. Bai kamata ba.
Shi ma wannan bai kamata.
Kin ga dai yanzu yadda muka faɗa cewa ki samu hankaci ko ƴar tishu haka.
Aka ce ma ya halatta namiji ne ya zuba
a aljihunsa. Idan mace ce sai ki samu hankaci, ki samu wannan ki wannan, amma ki zuba shi fit ki tofar, kuma za ki zo ki sujjada, ko kuma a yamin ɗinki za ki zo ki sujjada, kin ga to bai kamata ba. Don haka yana da kyau ki kula, ba za ki sa a gaban goshinki ba, sannan kuma ba za ki sa a damanki ba. Ashe kenan la ba a dan tofar da shi a hagu ɗina kenan, amma suka ce ba tare da fitar da wani harafin da zai zo ya ɓata sallah ba. To don haka sai mu kiyaye. Abu na gaba kuma akwai takhmidul ainain fi sala. Akwai wanda in ta kama sallah ya ta rintsa idanta, ta rufe shi kwata kwata, ba ta buɗewa.
Malama, ba ba Shauƙi ne na karatun.
Shi ma alamu ne na shaiɗan. Eh, wani shauki malama, shi ma ba a soki a sallah, dan daga nan wani tunanin kwakwalwar ki za ta kai ki. Kin ga zaki tafi wani gurin, zaki faɗa gurin da kuma bai kamata a ce kin tafi. So don haka ke dai in kin zo zaki sallah, kar dai ki rufe idon ki. Shi yasa ma aka ce in kin zo zaki sallah, hatta a wajen kamar yadda muka faɗa ruku'u haka, kar ki ɗago da kan, kuma kar ki kifar da shi shi ma.
To masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo sai mu ɗora daga inda malama ta tsaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم، إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم. ألا إن لله من في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Malama, sai mu ɗora daga inda aka tsaya.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. To mun dai ji abubuwan da aka hana a yi su a sallah ko?
Na'am.
To yanzu ko za mu tashi abin da yake ɓata sallar ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Na'am, dan duk abin da kika yi a cikin waɗannan sallar ki ta ɓaci. Na farko aka ce dole sai kin
Can an ce ya halatta, nan kuma bai halatta ba, ga kuma wanda gaba ɗaya yake ɓata ma ta ɓaci.
nan kuma an hana. sallar gaba ɗaya Yawwa, shine akwai at-tayaqqun lil hadath al-mubtil lil wudu. Ma'ana ki tabbatar cewa kin tabbatar da cewa kina da hadasi a jikinki wanda dama kawai shi ya ma ɓata alwala barantana a zo sallah. Kisan dama ita alwala, sallah kafin aiki sai an yi alwala. Ita ko alwala ba ta yiwa sai da tsarki, ita ma sharɗinta. To sai zama kina da wani hadasi, kina da kari a jikinki wanda zai tabbatar miki da cewa alwalaki ma bata yi barantana sallar ki.
Barantana
To kuma wai kin san da haka, amma kawai kika yi ba tare da wani larura ba, kawai kika bi kika kama. To kuma wace larura ce aka ce ai ga ƙasa nan, in gurin da kike babu ƙasa ai akwai siminti, akwai ƙura, akwai waye da sauransu wanda zaki iya buga. Kin san sai dai an musiba ta musiba aka ce to sai ki sallah da hadisin ba yadda zaki. Amma to in dai ba wannan musibin ne suka zo ba, abin da ya kamata ki yi shine ki tabbatar, in kin tabbatar to kawai ki haƙura. Ki je ki yi karin ki abin da zaki, ki tsarki, ki alwala, sannan ki zo ki sake sallah. In ko ba haka ba, kin san da hadisin a jikin ki, kawai ba ma faki da sallah. In ma kin yi ki canza. Wata ta taɓa min wata tambaya take cewa ita fa ko a sallar ƙarshe ta zo yin tahiya, kawai ta za ta ce assalamu alaikum, kawai sai ta iska, sai iska ta same ta, ma'ana hutu kenan.
Rihi ya fita.
Eh, rihi ya fita. To wai shin tana da sallah? Na ce ba ki da sallah.
To fa.
Kin ce assalamu alaikum baki ga karasawa na ɗaya ma kenan, baranta na kin shiga na. Na ce da ma kin yi sallama ne gaba ɗaya kina cikin azkar, to la ba'as.
La ba'as.
Dan haka ki je ki canza alwala ki sake. Wata ta ce kuma ita so da dama in ta yi sai ta ji cewa kamar fa wata tusar take sake yi ko wani hutun take ƙara yi. Sai na ce to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi kada ki juya kuma har sai kin ji wari ko kin ji wani ƙara. Domin akwai wani wanda ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa yukhayyalu ilayhi, ana riya masa cewa wallahi yajidu shay'a fi salah, shi fa kawai tusa yake. Ya zo ya gaya manzo Allah, sai ya je ta sake alwala, ya ta zo yana sake sallah. Kin ga wannan maradin shak ta kama shi, ciwon kokonto, yana ta zuwa yana dawo yana wasting time, duk ya ɓata lokacin nashi. To da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kada ka idar da sallah
Idan ya ji wannan yanayi.
fala Yansarif, kada ya idar da wannan sallah hatta ya ji shay'a, ya ji saut aw ya ji rihan, har sai ya ji ƙara but.
Kenan ma'aiki ya umarce shi in dai wannan yanayin ya ci gaba da sallar har
Good, sai kuma ya ji wari. sai ya ji ƙara fitatta ko kuma Abu ne kin gani, ko ƙara ko wari.
ƙara. Ko wari.
To don haka kai ma ko ke ma idan kina samun irin wannan shakka ɗin, me ya kamata ki yi? Sai da kika ji an ce kin yi tusa, ai shaidan nan ne zai ce miki kin yi tusa. To sai ki ji ke da kin san sanda kika yi baki ji ƙara ba.
Ƙara ba.
Tunda shine zai aure ki ta kwakwanto. Amma dama in kin yi tusa ma a karan kanki, ai bajewa ma zaki ki tashi, kin san cewa already na yi tusa.
Babu.
To sai in kin ji wannan, to sai ki wannan, sai kuma ki nutsu. In baki ji ƙara ba, ni na san ban ji ƙara ba, sai ki nutsu, ki nutsa hancin ki, shin kin ji wari? In baki ji ba, ki ci gaba da sallar ki, domin wannan shedan ne. San shedan fa sai mun yi haƙuri, sai mun yi ƙoƙari mun yakice shi, shi duk a inda yake sai ya zo ya Wallahi sai ya samu waɗanda za su tafi wutar nan, dole fa sai ya ɗan tsitsinta fa.
Kamar yadda ya rantsuwa cewa sai ya shiga.
Dole sai kin yi haƙuri kin kuma ba Allah 100%. Sannan akwai abu na gaba shine a ki bar sharaɗi daga cikin sharaɗin sallah, kamar waɗannan da muka karanta a baya. Sharaɗin sallah dole sun kawo cewa akwai ko kuma akwai suka ce shuruɗus sala at tis'a, akwai sharaɗin sallah guda tara.
Kamar ki bar karatun Fatiha ko malama.
Kin ga akwai hankali, akwai rarrabewa, akwai cikar wannan ɗin hadasi, akwai duk dai suna nan da yawa. Misali, to in kika bar ɗaya daga cikin sharaɗin sallah, bai kamata kuma sallar ki bata cika ba. Kun ga kamar yadda muka ce turaku haka misali, kin ga in kika bar ɗaya daga cikin su waɗannan rukunan, su ma sallar ki bata cika ba. Dole sai kin je kin nemo waɗannan. Idan ko baki yi su ba, kuma kisa akwai wanda dole dama kamar karatun Fatiha, sallah ba ta gyaruwa sai an nemo wannan raka'a. Idan ko har kin san a wacan raka'a ta farkon kin zo kina yin zaman tahiya, sai kika gane cewa raka'a farko fa ta ƙarshe ta farkon nan fa ban yi Fatiha ba. To kawai abin da ya kamata shine tashi zaki, sai ki yadda wannan raka'a, sai ki dora.
Na'am.
In ko ba haka ba, bayan kin idar
San dama malama ki ƙara bayani da ni da masu kallo mu kuma samu.
Yawa, to in kuma bayan kin idar ne malama, to ko baki da wannan sallah. Ta riga da ta ɓaci har sai da bayan kika
Banda daga cikin rukuni kuma ita ma a farilla. Tunda rukunan daban ga kuma farilla.
Kwarai kuwa.
Kuma karatun Fatiha yana ciki.
Dole wajibi ne sai kin yi shi.
Wajibi ne.
Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ba duk wanda bai sallah da karatun Fatiha ba, to ba shi da sallah.
Ba shi da sallah.
So don haka yana da kyau mu dage kuma mu kula. Sannan akwai al'akal wa shirb amdan kuma. Kawai da gangan ki ɗauko abinci wai kina sallah. Da kin yi ruku sai ki loma ɗaya. Ko da kin yi sujada ki janyo ruwa ki kurɓa, ki kishirwa ke ji, ko ke ulcer ce da ke, ko ke wani abu mai kama da haka. A ringa fakewa. To har dai kina cikin yin sallah, bai kamata ki ɗauko wani abinci da sha ki ce zaki zauna ki sha ba, ko ki ce zaki zauna ki ci. Yana daga cikin abin da ke ɓata sallah. Daga sanda kika ɗau abinci kika sa a bakin ki ko cingam. Kin san wata tana sallar tana alwala, cingam ne a bakin ta, sai ta kuskure, sai ta maida shi. An gane? In ta maida shi kuma tana yin karas kas kuma wai tana sallah. Ko da ciki ne da ke, wannan bai halatta ba. Ba ki yi wa Allah ba, kyautata wa Allah zato ba, kyautata masa ba. Domin kamata yake cire shi. Za ta ce ni to yawu nake ina sallah. Yanzu muka gama magana yadda zaki da yawunki. In zaki sallah ki, in baki da tishu, samu gwangwani ki zuba ƙasa. Ki ringa tara yawunki, in kin gama ki je ki sa a kwakwafi a zuba.
Shikenan.
Ma labas. Ai dai gaban Allah kika ji. Amma ba zai ki ɗau cingam ki sa a kanki ba, ko kalba, ko wani ƙwallo da kuke ake ce ke tsaye da yawo, ko dai wani abu da ke sa a bakin ke tsaye da yawo, wai dan saboda ki wannan ibada. Yi ƙoƙari ki kuskure bakin ki, ki je ki tsaya. A raka'a ta farko ki ta cikakkiya, yawun ya riƙe miki. Da kin yi sujjada sai ki kwaso ki zuba ki tofar. Ki dago ki kaza haka haka har ki samu ki tofar. Ai Allah ne ya jarabce ki da yawon, kuma a hankali zai yaye miki shi. To in kuma kin bi hanyar da zai yaye miki kuma sai ya yaye miki. Haka bai kamata ki ce ai ina da ciki dan haka sai na dan yi ciye-ciye a cikin sallah ba.
Cikin sallah.
To dole sallah sai ta ɓaci, batalat salatu.
Sallah.
Eh, sallah ki ta ɓaci. Dan haka sai a kiyaye. Abu na kusan biyun ƙarshe shine alkalamu amdan. Ki ta surutu kina sallah. Kin san lokacin sahabbai suka ce da idan muna sallah sai ɗayan mu ya tambayi ɗayan mu ya ce a'a ya gona misali, ya kaza ɗinka, ya kaza ɗinka, a wallahi kaza da kaza da kaza, sai ki Allahu akbar an tafi ruku.
Sai kuma a ci gaba da
Eh, ai in gaya maka ɗan zan je gona, wallahi gonan nan ta yi kyau, a ai ni mata ta kaza kaza, sai a ɗago sami Allahu liman hamidahu, ba ka sani ba, ka sani ya kai To sai sahabban sai suka ce fa umirna bi sukut wa nuhina anil kalam, sai aka umarce mu da mu shiru kuma aka hana mu magana a daidai lokacin da aka saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qaniti.
Sani ba.
Ku tsaya ga Allah kuna masu kaskan da kai, kuna masu sakankancewa, kuna masu dukkanin al'amura ya tabbatar ya koma gare shi. To shine sai sahabban suka ce to fa umirna bi sukut wa nuhina anil kalam, aka hana mu magana kuma aka hana mu zance, aka ce mu shiru. To kin ga ke ma in kin zo kina sallah kina hira, ya halatta bai kamata ba, sallar ki ta ɓaci. Kuma kin ga wata in ana hiran ba fa hankalinta yana kan waɗanda suke hira ne ba sallah ba.
Gaskiya ko bata tofa.
Eh, tata ba. To wannan shi ma bai kamata ba.
Hankalinta ya
Eh, tana idan da sallar ba ta kama azkaru sala ba, sai dai ki ce ta to dan ku ce kaza, ai kaza kaza kaza.
Ai ina jin ku, Allah Allah
kaza nake idar da sallar nan kaza kaza, har sai sun sauka da kan maudu'in da suke, ita kuma ta kwakwalo shi saboda already ta ji. Kin ga kenan ba ma Allah ne a ranta ba, sallar kuma ba ta ranta. To yana da kyau mata mu kiyaye, mu kiyaye wannan. Dole ne in mun zo za mu yi sallah, mu qumu lillahi qanitin, mu tsaya ga Allah muna masu sakankancewa, masu miƙa wuya zuwa gare shi gaba ɗaya. Za mu samu alkhairai iri-iri wanda ba mu taɓa tunanin za mu same shi ba. Da musibin da muke ciki, in dai mun tsaye da hakan, wallahi malama za mu samu. Musamman sallah, saboda girman sallah da ya ɗazu muka gama bayanin yadda al'amuranta suka kasance a wajen yaƙi, a wajen waye, dukan yin ta ake. Amma mata da dama, wata ma malama idan tana naƙuda sai ki ta ce ba za ta yi sallah ba. Muna da wannan kesa.
Kuma
sannan sai bayan ta haihu malama, wata ba za ta taɓa tunanin fa ana binta wasu salloli ba, kawai ɗora za ta in ta samu tsarki daga nifas ɗin. Wanda malamai suka ce in har mace ta ga jini tana wannan ciwon naƙudar, to shine ya zama nifasi ya zo mata ma tsalki tare da ciwon naƙuda. Amma in bata ga jini ba tana wannan ciwon, tana wannan zubar da wannan yauƙin da waye, ki alwala ki sallah hajiya. Ba kya daga cikin waɗanda nifasi ya zo musu, don wata ba ta ganin jikin jini sai sanda ta haihu, daga baya jinin zai zo mata. Wata kuma malama tana jinin tana ciwon naƙuda. To alamu ne na nifasin ta ya fara zuwa tun kafin ɗanta ya zo mata. Sai suka ce wannan ba za ta yi sallah. Amma da damar mu za ki ga wallahi ba ma kiyayewa. Sai ki ga ontin ta yi wuni guda malama ba sallah.
Ba sallah.
Ita naƙuda take.
Kuma malama, Wani ciwon naƙudan zaki ga cewa yana ɗan tafiya ya ɗan dawo, minti 2, minti kafin ta A wannan bigiran zaki iya gabatar da sallar ki.
Ƙwarai kuwa, akan kama ce. Eh mana.
Wataƙila biki sani ba ko sallar ki ce ma ta ƙarshe.
Ƙwarai kuwa. Shi ne ai ba sa ganewa. Wanda in kin samu kika sujjada ke ma kika bi kamar amaryar nan da muka yi magana ɗazu. Me ya miki daɗi? Ai babu abin da ya miki daɗi a ce kina sallah kika rasu. Ai abu ne mai alkhairi da daɗi. Ba kina wani guri na shashanci ba. Kuma wannan fursa ɗin da ake samu, kamar kin ga Allah ya ɗaga miki kafa ne, dan kin san kan kama tafi duk inda ta zo ta kan kama ba ta wuce minti 10 fa. 10 minutes ne in Allah ya kawo abu. Da girgizar ki da numfashin ki da waye, sai ki ga Allah ya sauke miki kyan wannan. Shi sa wannan dogon naƙuda zaki ji ana yi, tun kana yi sai ka galabaita. Ki dan yi kaɗan ɗin nan ta motsa ne ta tsaje ta motsa, sun fi so ta zo ganga ganga kawai finally a wuce Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya a wuce gurin.
To yana da kyau musamman muna naƙuda mata mu kula da sallah. Sai ta shiga cikin asibiti ta ce mata ta kai kaza, CM ɗinta kaza ne. Amma nan da awa kaza za ta haihu, ta je ta ado kaya ta yi waye. Ba ta zo da abin sallah ba, ba ruwanta da wannan, kawai ita tun daga nan ma sun yi bai bai da sallah. Ta yi ta struggling, tana kawa tana komawa. Ita ma fa sallar struggling ne. Ki haka ɗin ki ɗago ɗin shi ma struggling ne.
Waya Allah ma malama, a cikin sallar nan da zaki gabatar kina cikin wannan halin, wataƙila in kika yi addu'a ta zama mustajaba.
Karɓaɓɓiya ba?
Kina cikin mawuyacin hali.
Ai kina ciki ba shi ne ake cewa
Allah subhanahu wata'ala mun san ko da yaushe yana kusa da mu fiye da jijiyar wuyan mu.
Ƙwarai kuwa.
Sai kiga Allah ya amsa miki, ya sauƙaƙa miki naƙuda, kuma ya baki abin haihuwa mai albarka.
Eh, shi ne ake cewa Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su. Ana so ka yawaita maimaita haka in kika zo naƙuda, ya wanda yake jin wanda yake cikin tsananin ko yake amsa wanda yake cikin tsananin buƙata idan ya kiraye shi. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su, ya kuma yaye masa musiba da bala'i. Ki yawaita wannan addu'a. Wallahi sai kiga kina cikin sujjada kina yi, da kin dago kuma sai dai kawai ki ji abu ya zo. Shikenan sai kuma ki abin ki muta lafiya, amma sai mu zamana kawai mu ƙyale. Wata sai ta ce ai naƙuda take, ita ko wannan yauƙi yauƙin take gani, ita waye waye. An ce miki in dai ba jini kika gani ba, to zaki sallaki. Kuma sannan mu ma dinga kiyaye lokuta. Wata ta haihu ne, wata tana zuwa tun azahar ta fara naƙuda, tana zuwa da azahar ta fara naƙuda ƙarfe 2, in Allah da ƙarfe 3 ta haihu malama.
Eh, wata ba ta da dogon
Kin ga muktarin sallah, eh, muktarin sallah fa azahar yana nan.
Yana nan a kanta.
Eh, don haka la'asar ce ba za ta yi.
Gaskiya ne.
So in kika samu tsarki dole sai kira wannan azahar. Dole ki ne.
Idan nifas ya ɗauke.
Eh, sai ki ɗauko wannan azahar ɗin sai ki zo ki rama ta.
Bayan kwana 40 ko 60.
Malama, 40 dai ko?
Na'am, to.
Kin ga ana maganar cewa wasu na cewa 60 ne. To amma
Ba mai gidadin kwanakin ba ne ai, kamar yadda kuke gaya mana malama.
ai abin da abin da a cikin malikiya suka ɗauka cewa kwana sa 60 ne.
Ba kirdadin kwanakin bane, 60
Amma abin da ya tabbata a sunna cewa 40 yau shine fasi dole kwana 40 ne. Kuma kin ga mace wallahi wai sai ta zauna malama sai ta yi kwana 40 ɗin nan ko za ta fara sallah.
Yes billahi.
Kin san fa fasin yanzu ma kamar shi ma na zamanin ne. Wasu 2 weeks wallahi.
Sati 2 zuwa 3 ya ɗauke.
Eh, kin samu lafiya kin nutsu. Kawai zaki ta sallaki, amma wallahi wata tana zaune sai ta 40 take sallah. Na shasha ganin mata irin waɗannan. Wai ai bata sallah ba.
Gaskiya ne.
Ai ita ba sallah take ba, ai kaza ai kaza.
Gaskiya ne.
Ai ita sai ta cika kwana 40 ɗin. Shi kansa kwana 40 ɗin cewa aka kiyashin sa kenan.
Malama, akwai inda suke cewa ma kwana 60 ne.
Idan ya wuce kwana 40 ya zama istihada ko kuma haida.
Kamar suka ji ne a Akhdari ambata 60.
Alarin ya faɗa 60 yawma. Ai shi ma kin ga ijtihadin sa ya bi malama.
Ba haka hikimar zancen take ba kamar da kuke gaya mana
Ai kin ga shi ijtihadi yayi a musulunci. Yanzu shi kin ga da aka samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 40 yawman, to shi sai a bashi lada ɗaya. Kin ga daɗin musulunci.
Masha Allah.
A madadin ya samu lada biyu. Kin ga in mutum ya ijtihadi ya dace sai ya samu lada biyu.
Masha Allah.
Amma in bai dace ba sai musulunci ya ce sai ya samu lada ɗaya.
Haka.
Saboda kin ga su kansu suna faɗa, kamar yanzu Imam Malik ya ce idan na faɗi wata magana wacce bata dace da sahibu hadal kabar, ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bata dace da ma'abocin wannan kabarin ba, ya ce ku jefar da magana ta ku ɗauki tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kin gani ai koyin su ne su ma. To kin gani da haka mata sai su zauna su ce su ba za su yi sallah a wannan kwanakin ba. Kaf ko da jinin ya ɗauki. Wata kuma a cikin kwana 40 ɗin sai ya tsallake ya tafi, ya tsallake ya tafi.
Bara malama mu gangaro kan 'ya'yanmu 'yan mata wanda za ki ga idan sabga ta zo, ba ma ga amare da ake zuwa a shashafa abubuwa a fuska ba, su kansu 'yan matan amaryan, kin san bikin da aka ɗauka wanda ba namun ba na zamanin, sai ki ga cewa ana ɗaukar kwanaki 4 zuwa 5 har 6. Kuma idan aka shiga wannan hidindimin auren da waye-waye ɗin, gidan ƙunshi, gidan wane ne, gidan wane ne ɗin nan duka, sai ki ga ba a yin sallah. Masu dama-dama daga cikin 'ya'yan namu su za ki ga suna ƙoƙarin yaƙi cewa su je su yi sallah. A wannan lokacin ma idan waɗanda ba sa son su yi sallar akan lokaci suka rinjayi wa'yancan ɗin, sai ki ga ba a yi sallar ba.
Wallahi.
Masu tsoron Allah daga ciki su zo su haɗa su a haɗo ta an yi tarkus sala, a zo a ce za a gabatar da ita a lokaci ɗaya, a wahalar da jiki kuma babu kushu'i a ciki.
Gaskiya ne. To kin ga wannan bai kamata ba, bai kamata, bai halatta ba a musulunci.
Kuma ya Baliga shari'a ta hau kan.
Kwarai kuwa, tana nan sai ya rubuta miki duk abin da kika. Kin ga da ana cewa iyayenki ake rubuta, tare da cewa wai hikima ce ake faɗa, ba ma wani iyayenki da ake rubuta ba. Ki isa a baki wato musulunci mai daɗi. Ki ta washe gare wallahi. Sallan ma in baki ba sai yau in kin samu jana al'ada ne kin tsallake, kin samu tsarki sai ranar kika fara. Musulunci ya yarda. Saboda dama bai ɗora miki alƙalami ba, ya baki da ƙuruciyarki. Kin san ƙuruciya akwai daɗi. Kuma akwai hauka. Suka ce ƙuruci dangin hauka. Su da haka bai kamata ba wai kina cewa kina biki kina wai. Na faɗa miki malama, ba kya gane ilimin mace ina ke amfani sai a bikin.
Ƙwarai.
Wallahi wata in ta je ta tare wata kunya ta dinga surutun wannan tuwon gwana tara. Allah tun safen ita ma sai ta haɗa har isha. Tana ta kai kawo, ita mai baki ce, suna sallama baki, ita ce amara, ita ce waye, ita ce waye. Ita ba za ta yi sallah ba. To haka ƴan matan suke, in sun tafi wannan kwalliya fa ba za su yi sallah ba su ma. Ga shedananci mala. Shi sa ƴan mata su ma ba sa sallah. Ba sa sallah wacce take sallah da ta ambata sunanta sallah. Kuma wallahi duk laifin iyaye ne malama. Kin ga iyaye, kin ga uwa, uwa tana taka rawar gani wajen ta ga tarbiyyar 'ya'yanta da kuma al'amuransu.
Gaskiya ne.
Amma tana taka rawar gani wajen ɗora su kan bala'i da musiba. Dan wata irin ma za ta yi sallah ma ki ji uwar ta, to uwar sallah matsa ne ki man guri. Yanzu akwai yarinya da muka tattauna da ita, ce wallahi tana son ta ringa azumin Litinin da Alhamis. Amma uwar sai take shiro mata da wasu abubuwa. Na farko ta ce idan ta yi azumin Litinin da Alhamis ɗin, to dama ranar sai ta ce to ba za ta ai ba ta abincin rana. To kuma kusan aksari gidan nasu abincin rana ya ɗan fi kyau akan da dare. Ta fi sha'awar ta ɗan samu jalof ɗin taliya ko ta shinkafa ta ci, ta ɗan haɗa da salad, sai a ce ai tuwon rana ta ci.
Tuwon dare shi ne a matsayin abin buɗe baki.
Kin ga kuma Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattara sa'iman Falahu mithlu ajrihi ghaira an yanqusa shi ma nashi.
Wanda kuma ya kamata ya a faranta mata. Kuma azumin nan gado ta.
Wanda duk ya ciyar ma da mai azumi, ita ma me kun ki janyo ta dan haɗa mata ti, dan bata ko da yan madara ce ta ₦50 a sa mata. Duk da yanzu bana jin ma akwai da sauransu haka dai, ki dan zazzaga a bata ta sha saboda ta samu nutsuwa. Kuma sannan wannan azumin fa na ƙara sa yarinyar ki mace ta kame.
To ya
Wata duk sha'awa ba za ta dame ta ba.
Saboda jikinta ya karɓi azumi.
Barantana ta ji sai ya zama mata garkuwa.
Komai. Ya zama mata garkuwa.
Sai irin waɗannan sai a dame su a ce su nemo miji, su nemo miji ma misali. Ita ba ta fita ta zama mara kamun kai ba saboda wannan sha'awar na damunta, ta je ta kai kanta inda bai kamata ba. Ko kiga tana rawar kai, tana ballagazanci, tana shashanci. Za ki ga ta zama kamammiya. So don haka in aiki za ta yi azumin nafila, la bas. To baranta ma kuma sallah.
Ƙarfafa mata
Dukkanin su in suka in ba sa yi ƙoƙari ki gina su akan su tashi su ringa yin sallah. To kin ga duk wannan bai kamata ba, kuma ba sa kamata abin da abu na ƙarshe wanda yake ɓata sallah malama shine addahik. Kiga ai ta kyalkyalewa da dariya a cikin sallah.
Ko idan aka yi abin kina kusa.
Wallahi sai kya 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 kya, kin san alƙaha yana daga cikin ƙashewar zuciya ma yawan yin dariya.
Sai kuma ki guntse baki ki ce za ki ci gaba da sallah.
Haɗin nan.
Irin dariyar nan
Wallahi kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin dariya, suka ce wa dahikuhu at-tabassum. Shi dariyarsa ita ce murmushi.
Murmushi.
Ki ta ha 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 sai ka ce wata boss kina mace. Su kansu mazan ma ba su ringa ha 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 ɗin nan saboda tana ƙeƙashe musu zuciya, qaswatul qalb. Ya zama da baka jin tsoron wani Allah, baka jin tsoron wani abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, baka jin tsoron wani malami da zai wa'azi, ko baka jin tsoron kawai ya tayi shi ha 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 saboda dariyar ita karan kanta.
Wata dariyar ma.
Ko kuma ta yi ta kyakyacewa har sai ta yi hawaye. Kyakkyakkyakkyakya wata har sai ta fara.
Malama wata dariyar ma muni take sa.
Wallahi SA especially macen ba wallahi ba wani kyan gani, ba wani Wallahi malama.
Muni take sa Komai na ki kin yaye shi.
So kin gani, to don haka yana da kyau mace ta zamana ta daina yin dariya wanda dariyar ta baza sauti haka. In ya wuce ki ɗan yi murmushi dai, ki ɗan yi a ɗan yi dai haka shi kenan. An gane, amma kuma sai a ta wannan abu wanda bai kamata ba.
Haka.
To wallahu ta'ala a'lam malama. Ina ga
Malama, sai gaba ta ƙarshe wacce ya kamata a taɓa ta. Za ki ga da yawa daga cikin 'yan mata an yi al'ada an gama jinin haila kenan. Sai ki ga ba a yi wanka a lokacin da ya kamata ba. An samu ɗaukewar jini wataƙila daga cikinsu ma, kamar yadda Nana Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wannan farar ƙasa da za a gani ita ce alama ta cewa jinin nan ya ɗauke. Sai ki ga yara iyaye ba sa bincikar su. Su ankarar da su, sa musu ƙwarin gwiwa su tashi su yi wankan tsarki su shiga cikin ibada. Sai ki ga ta ƙara awa 6, awa 12. Kuma muna mantawa cewa wannan ya shiga cikin lokacin rayuwar mu.
Ƙwarai kuwa.
Baya cikin lokacin haila.
To malama, kin san shi tsarki wato abu ne da yake da faɗi misali. Kamar yadda kika yi magana cewa akwai aljufuf kuma akwai alƙasatul baida. Kin san aljufuf shi yake fara biyo baya. Ke yarinya ki ji tsoron Allah, kin san cewa kwana 4 kike.
Ba kya jin suna tsoron Allah fa sai Ramadan ya zo. Za ki gane wai cikakkiyar kwanakin da bai saboda kar ta sha azumin ya ƙara ta je bayan sallah ta ramawa. To kin san kwana 4 kike sai kika samu jufuf. Kike samu bushewar gaba, to shikenan. Shine wanda zaki sa fad ɗinki ki ga ba kika komai ba. Suka ce ai sun gwada. Suka ce shine mace ta saka wani hirka kuma bata fito da wani abu daga ciki ba. Ko to yawanci shi aljufuf ɗin shi yake fara zuwa. Sai kin ma daɗe da aljufuf ɗin can sai ma kin yi wankan kin yi sallah ma wani sa'in. Wajen washe gari za ki ga qassatul baida, sai ki ɗauka dawo miki yayi, kina duba sai ki ga qassatul baida ko kuma ki ga kudura da sufra. Domin ganin kudura da sufra a ƙarshen jini suka ce ba jini ba ne, a farkon jini ne. Saura kwana ɗayan fara jini, washe gari saura bai fi awa ɗayan fara jini ba, kawai sai na ga kudura da sufra. Kudurar nan ita ce ruwan hanta hanta haka makuba makuba. Sufra suka ce ita ce kawai ɗan wani yala yala kamar mazi mazi haka yake ɗan gauraya haka haka, shi ma wani kamar zare zare zaki ga ɗan jini jini a ciki, amma wani fari gefe wani fere kamar eh da zuwa ke.
mara balale
In kika gan shi a farkon hajji asna alhaid, to kawai karki ma yi sallah. Suka ce a farkon jini wannan ya nuna cewa haida ta Tana zuwa.
ta tabbata ta taho.
To amma a ƙarshen jini sai kika kudura, misali yau na san kwana 3 nake, kwana 4 nake yi, sai tsallake sai na zo kwana 4 kawai sai na samu jufuf. Sai da ne alwalata ne sallah na ɗau azumi dab da magarba kawai sai na ji abu ya zo, ina duba sai na ga kudura da sufra, to azumin kenan. Dan ita ce ta alamatu tuhur, ita ma kudura da sufra bayan qasatul baida da kuma wannan aljufuf din suka ce. Shi yasa na faɗa miki cewa ƙasa sai ki kwana 2 wani sa'in bata zo ba. Ita ko farar ƙasa ita ce kamar kulli zaki ganta wani sa'in, kamar fenti haka an sa miki a jikin pant zaka ganta. To duk alamatu tuhur.
Tunda idan fari ne ma bai zama lalle ki ganta.
Eh, to kin ga duk alamomi ne na cewa tsarki ne wannan. Dan haka ƴan mata ya kamata ku kiyaye ita sallah. Daga sanda kika samu tsarki to kin koma cikin mai sallah. In kika yi, in kika kiyinta, to fa kin san da mun faɗa ran nan akan cewa ga irin al'amarin abin da za ki kasance. To in dai kin bata ne dan wulakanci, to kin shiga cikin masu kafirci, ƙaramin kafirci. To dan haka sai ki ƙoƙari ki kiyaye, ki kula kuma da lokacin sallah ki. Sannan ku rinka gane cewa duk lokacin da kika samu raka'a ɗaya saura minti 10 sallar azahar ta fita, wanda ya nuna cewa za a iya samun raka'a ɗaya, to dole in la'asar ta zo miki, dole in da azahar ɗin kika samu wannan tsarkin, to dole sai kin rama azahar. Kuma kin san azahar da la'asar suka ce larurin sa ɗaya ne, ki ringa kula larurin sallar azahar da la'asar a haɗe suke, don haka tare suke tafiya. Da ko da ƙarshen sallar la'asar ce kika samu raka'a ɗaya sallar la'asar kika yi tsarki, suka ce to azahar da la'asar ɗin zaki rama. Duk da dai wasu malaman sun yi inkarin wannan cewar ai manzo Allah cewa man adraka raka'atan faqad adraka sala, wanda ya samu raka'a ɗaya a sallah to dole ya samu wannan sallah. To dan haka sai kin rama. Sai suka ce kuma to amma ai lalurin azhar da la'asar tare suke tafiya, dan haka to in kika tashi sai ki azhar ɗin ki ki la'asar, duk dan dai karki gujewa wata musiba da wani abu da zaki janyo kanki na uquba ga Allah subhanahu wataala. Wallahu ta'ala a'lam.
To malama muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da mafificin alƙairi, da fatan malama za ta koma gida lafiya. Masu kallo, kun ga yadda ta kasance a cikin wannan shiri na musamman da maudu'in da muka ɗauko akan ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin musulunci, wato ita ce sallah, da abubuwan da suka inganta a cikin sallah tun daga kan wajibci da zuwa abubuwan da suke ɓata sallar baki ɗaya. Kuma malama ta rufe mana da hukunci wanda ike a babun ɗaukewar jinin haila, wanda za a shiga cikin ibada gadan-gadan, ka a jinkirta a samu tsaiko na gabatar da ibada na ci gaba da sallah saboda mahimmancin da yake cikin sallah. Malama muna godiya. Ga kuma watan Ramadan, ya kamata malama a yi kira a dunkule cikin daƙiƙa a zage dantse ga 'yan uwa mata mu gabatar da ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, mazanmu da matanmu. Ba mu sani ba ko shi ne Ramadan ɗinmu na ƙarshe a rayuwarmu ta duniya.
To ina kira ga mata, yana da kyau mu dage dantse wajen ganin mun yi wannan ibada ta Ramadan. Domin da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan Ramadan ya zo shadda mi'zar. Menene?
Kan naɗe, na'am.
Na manta hadisin da ya kuwa cewa yakan zage dantse sosai ya ɗora akan abin da yake yi So da haka ke ma ya kamata ki ƙoƙari ki zage dantse ki dora akan abin da ke na ibada, musamman sallar dai kin gan baki na fulfuli, yi ƙoƙari ki kirkiro na fulfuli ki ringa yi.
na ibada.
Haka nan da sauran al'amura su karatun Qur'ani su waye.
Ba za ki gane Ramadan ɗinki ya karɓu ba sai bayan sallah idan halayenki suka canza. Idan kin samu wani kyakkyawan hali da kika gani a karan kanki kin canza, kin samu wannan tagomashin, to alhamdulillah Ramadan ɗinki ya karɓu. Amma wanda yake mara bala ne, yake tafiya shashanci da shiririta, ai in sallah ta yi sai mun yi ƙara'i, ai sai mun yi kaza, alamu ne na cewa Ramadan ɗinta bata karɓu ba. Dan haka kar ki zo bikin sallah ki ɓata Ramadan ɗinki ta hanyar sa attach, ta hanyar yin shiririta, ta hanyar suwaye, ta duka dai wanda bai dace ba, ta hanyar yin ɗinki wanda yake matsatse wanda zai sa a ga suraki, a ga waye ɗinki da sauransu. Yana da kyau mace ta kame, ta zama kamammiya a ko'ina. Akwai wata kissa ta wasu yara 'yan mata guda biyu na 'ya'yan Annabi Shu'aib, suke cewa kamar Annabi Shu'aib ne dai lokacin da Annabi Musa ya zo wajen wani ayari ya ga ana ta shayar da ruwa, sai ya gansu su biyu sun keɓe, sai ya zo ya ce ma kuma qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a, suka ce ai mu ba ma shayar da dabbobin mu har sai ayarin nan sun tafi, domin a wurin rijiya ce katuwa a gurin, ko wani yake kawo wannan din sai sha. Sai suka ki, suka ce sai mutanen sun tafi saboda kame wasu da mutuncin su da manzo da sai kuma kamar ya tambaye su Annabi Musa, sai suka ce wa abuna shaykhun kabir, suka ce baban mu kuma tsoho ne, ba zai iya zuwa ba, saboda a lokacin a ga mata ma sun fito suna na abu da tambaya. Sai ƙarshe ya ce fitu fasa qalahuma thumma tawalla ila dhil wa qala rabbi inni lima anzaltu ilayya min khairin faqir. Shi ma ya bar wata musiba ne a baya. Sai kawai ya shayar musu da dabbobin suka tafi. Lokacin da suka koma gida aka ga sun dawo da wuri, aka tambaye su, suka ce ga wanda suka wannan. Ɗaya daga cikin su sai ta ce ya abatista ajir, ka ɗauke shi aiki. Kuma ƙarshe suka ce ma ita ya aura. Saboda shi kuma baban da ya gani sai ya fuskanci tunda ta ce ɗauke shi aiki to ya kwanta mata a rai, za ta iya rayuwa auratayya da shi. Don haka sai ya ɗauko shi ya ce zan ɗauki kawai sai ta ɗauke shi, ya zo ya ɗauke shi aiki yake yi.
Kin ga anan ake yin
Suka sanya cewa ya bashi ujurar nan da shekara kaza in ya gama yin wannan shayarwar to an unki haka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj, shekara 7 zaka ringa mun wannan aikin, 8, amma me sai in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴana. Shi yasa lokacin da aka aiko ta aka ce ta kira shi, shine tamshi alastahiya, sai ta taho tana irin mai jin kunyan nan, tana ɗan abu na mata, bata saki jiki ba, tunda dama kin san in ganin farko suka ce da soyayya da ƙauna dama wani nutsuwa kake samu da rikicewa, ba ka gane cewar ma kai kanka ya kake. Amma ita mace kam takan kama kanta da kunya da waye. To ta zo alastahiya, ta taho tana mai jin kunya. Haka 'yan mata ya kamata su kame. Mai jin kunya ba ta ciye ciye, ba ta kalle kalle, ba ta ɗaga murya a titi, ba ta ganin wannan ta tsokane shi, ba ta cewa wannan bestie na ne, ba ta cewa wannan friend ɗina ne, ba ta TikTok. Eh, ba 'yar TikTok ba.
Ba 'yar TikTok.
Kwarai kuwa, dan me kunya ba za ta fito ta yi TikTok ta yi hauka ta shiriri ta ba. Haka ta taho alastahiya'in ta ce, qalat ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ka zo babanmu yana kiran ka saboda zai biya ka ladan abin da ka shayar mana. Haka ta taho ya biyo ta, shine har suka yi wannan sharaɗi.
Malama, a ƙarashin kisan ma in zan iya tuna, aka ce da suka taho ya ga hancin zanin su yana ɗagawa.
kin ga yadda
Sai ce ku dawo.
Eh, suka dawo
koma baya. Idan za a biya min ne ko ya sarku ɗan tsakuwa ku jefa, sai ya bi gurin.
To haka.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara wa annabi wasila da farila Allah ya ƙara tsira da aminci ga shugaban namu annabi alaihi salatu wasalam.
Amin ya rabbal Allah.
Muna godiya ƙwarai malama, a madadin hukumar gudanarwa ta Sunna TV Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulmutallib Ahmad Gidado, muke cewa malama, da fatan mu kuma aika da goron gayyata za a kuma shigowa domin mu ƙara amfana da wannan fadala ta ilimin da Allah ya baki domin sanar da sauran 'yan uwa mata irin halin da ya kamata a ce mun kasance a ɗakunan mazajenmu. Godiya ta musamman ga kuma su kansu mazajenmu, mun san kuna ɗawainiya da mu, a ƙara haƙuri, mu ma kuma mu ƙara haƙuri. Ba mu raina muku ba irin ɗawainiyar da ake da mu. Mun tsinci kanmu a wani yanayi na rayuwa wanda da mu da ku duka sai mun yi haƙuri. Muna godiya, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwar ku, Allah kuma ya taimake mu a cikin tarbiyyar mu. A madadin ita kanta malama Saratu Ahmad Aliyu, ni ambasada Ummi Kabir Ahmad da kuma wanda ya shirya shirin Aminu Ibrahim Abu Ibrahim muke cewa a huta lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.
رحلات أمي منذ سنين تركت آلاما وحنين، في منزلنا كان الدفء، في منزلنا كان الحب، كان اللطف، كانت أمي هي برفق هذا الدمع يهمس بحنان.